بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Haka ne? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
عزيز حكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 13 ga watan 3 shekara ta 2024. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin Suratul Anfal, gudunmuwar marayu.
Na'am.
Bayan Allah suna ci gaba da aiko marayu da gudunmuwa. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Akwai wata baiwar Allah, garkuwar
matan Zazzau.
Garkuwar matan Zazzau, garkuwa ta Jagaba matan Zazzau.
Jagaba.
To ashe jagaba guda biyu muke da shi a Najeriya.
Eh?
Akwai jagaban Bargo, akwai kuma jagaban maza kenan ko?
Eh.
To akwai kuma jagabar mata, jagabar matan Zazzau, Hajiya Maryam. Duk shekara sai ta aiko marayu da tallafi. Ba marayu kadai take aiko tallafi ba, har masu uba ɗin ma tana aika musu.
Karamakalla.
Muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi. Ta aiko wa marayu tallafi kamar haka: shinkafa 50 kg buhu 2, Indomie katan 12, Semovita jika guda shida, Maggi katon ɗaya, Milo katon ɗaya, Peak milk katon ɗaya, vegetable oil lita 30, gishiri buhu ɗaya, atamfa bandir biyar, kowane na ɗauke da atamfa guda 10, ya zama atamfa guda 50 kenan. Shadda turmi 17, da kuma kuɗi cash na cefane naira 200,000. Wannan daga jagabar matan Zazzau. Wannan ta cancanci ta jagaba. Bello Bala Muhammad ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi cash ta akawun ɗin marayu naira 500,000. Bala Bashir Musa ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Lubabatu Ɗantama Umar ta aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka duka, Allah ka musu albarka, Allah ka yi dukiyarsu albarka, Allah ka yi zuri'arsu albarka. In suna da iyaye, Allah ka yi iyayen albarka.
Amin.
Idan iyayen sun riga mu, ya Allah ka lulluɓe iyayen da rahama, ka kai su aljanna firdausi.
Amin.
Ya Allah, da mu da su duka, Allah ka mana ta goma shi na maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Umar Fillo Zuba ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 1,000. Wasu bayan Allah sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 80,000. Wata baiwar Allah ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. A nan masallaci an samu gudunmuwar kuɗi naira 19,700. Banda kayayyakin da muka ambata an tallafa wa marayu da su, an kuma samu gudunmuwar kuɗi naira 830,000 da naira 700. Allahu akbar. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya dukiyar ku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai taimaka muku. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai tausaya mana. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Duk sanda kuka tausaya wa na ƙasa, to na sama shine Allah zai tausaya muku. Ya Allah, ka tausaya mana. Allah, kana ganin halin da Najeriya ta shiga ciki. Ya Allah, ga rashin zaman lafiya, ga yadda ake zubar da jinin bayan Allah, ga tsadar rayuwa. Ya Allah, da iliminka duk wannan ya faru. Ba mai iya fidda mu daga halin da muke ciki sai kai Allah. Ya Allah, muna tawassuli da wannan Qur'ani da muke karantawa, da wannan ibada da muke ta tallafawa marayu. Ya Allah, ka tausaya wa Najeriya, ka kawo mana sauƙi.
Amin.
Allah, ka tausaya mana, ka kawo mana sauƙi.
Amin.
Allah, ka kawo mana sassaucin rayuwa a cikin wannan ƙasa. Allah, ka tsare jinin bayan Allah da ake zubarwa a wannan ƙasa. Ya Allah, duk inda wannan fitinar bata je ba, Allah kar ka bari ta je. Inda kuma kaddara ta riga fata, Allah ka kawo mana sauƙi.
Amin.
Account number na marayu 000 455 3753, 000 455 3753. Banki shine Jaiz, account shine JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, ana raba ina muka kwana? Kamin nan, daga cikin baki da suka ziyarci wannan majalisi namu yau akwai Honorable Shamsuddin daga Kalgo. Honorable Shamsuddin, muna masa barka da zuwa wannan majalisi. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, ana raba ina muka kwana?
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
A jiya mun ji matakan da Qur'ani mai girma ya ɗauka akan waɗanda aka yi sulhu da su suka waro da sulhu. Musulmai kuka ƙulla sulhu da kafirai na zaman lafiya, don addinin musulunci yana son a zauna lafiya. Amma kuma shi kafiri ya ji daɗin dambe ya haɗa da ƙafa, ya rena hankalin musulmi, yana ga dama ta samu da zai wulaƙanta musulmi, ya musulmi kisan gilla. To.
To an ba musulmi dama su ɗauki mataki, su yi kace-kace da su, yadda za a tauna tsakuwa a ba aya tsoro. Nan gaba wani kafirin an yi sulhu da shi, in ya ga abin da ya samu wannan yan warware sulhu, to shi da kansa ba zai fara warware sulhu ba.
Na'am.
Sannan mun ji waɗanda aka ga alamun za su warware sulhu, to ba za a jira sai sun warware ba. Musulunci ya ba musulmai daman su sanar da su cewa sulhun yanzu an fasa, an warware shi. Da musulman da kafiran su san ba sulhu, an riga an ja layi, sai wanda Allah madaukin sarki bai wa sa'a. Ba idan musulmi su zauna a auka musu ba tare da masaniya ba.
Na'am.
To kafiran da aka sulhu da su suka warware sulhu ko suka ɗauki matakan warware sulhu, amma daga baya da suka ga bala'i suka dawo suka ce suna so a sake yin sulhu, za a yi a ƙara yin sulhu da su ko ba za a ƙara yin sulhu da su ba? To addinin musulunci kullum zaman lafiya yake so, sulhu yake so. Ƙa'idar musulunci shine wa sulhu khair.
Na'am.
Shi sulhu alheri ne. Duk inda aka yi sulhu sai alheri ya biyo baya. Ko kai da matarka ne aka zo muku sulhu, yadda a muku sulhu, kar ka ki. In ka tsaya ka bijire, kana ga kana da ɗakuna, kana da jari, gobe ma za ka iya aure wata. To wallahi Allah ya jarraba ka, ka aure wata, ta zo ta maka sallar tsaya a cikin gida, sai ka dawo kana misin waccan matar da ka sake. Yadda a muku sulhu. Idan ita ta faɗare, sai Allah ya jarrabe ta. Kai da abokinka ko abokin hulɗa ko ɗan uwa ko wa ko ƙani, aka samu matsala, aka zo ana so a muku sulhu, kar ka rinka cewa to ai ba shi yake ciyar da ni ba. Ko san shi ba shi wai ba kake ciyar da shi ba, to ba dole sai an zauna lafiya ba. Wai shi kaga an yi sulhu an zauna lafiya, to kai ke ciyar da shi, he is the beneficiary. To a lokacin ne zai da zauna lafiya. Wannan aƙida ce ta maguzawa, ba aƙida ce ta musulunci ba. Bahaushe ma wanda bai san addini ne zai yi wannan ba, zai yi wannan. Bahaushe bai san addini zai yi wannan ba, zai yi wannan ba. Kabarinsa daban, nawa daban. Maganar kabarinsa daban, nawa daban. Bai ta maganar kabari kuma ana magana ya za a yi sulhu a zauna lafiya a nan duniya, a bi Allah a samu aljanna a lahira. Kana maganar kabarinsa daban, an shiga kabari kayan labari ya riga ya ɓaci. To sai Allah ya ce wa in janahu lis-salmi.
Na'am.
Idan daga baya suka karkato suka ce a zuwa a sulhu, Allah ya ce fajna halaha, kai ma ka karkata zuwa ga sulhu. Kenan kalmar sulhu da Hausa kalma ce namiji, amma a Larabci kalma ce mace.
Na'am.
Yasa aka ce fa in janahu lis-salmi, ba ce fajna halahu ba, sai aka ce fajna laha, ka karkata zuwa ga sulhu, kai ma ka amince a yi sulhu, in ji Allah madaukakin sarki.
Laha. Na'am.
Ta wata kila yanzu da suke so su yi, ba ruwanka. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga wa? Ka dogara ga Allah. Innahu huwa samiul alim.
Na'am.
Idan akwai wani plan da suka yi a gefe, shi Allah ya ji, dan mai ji ne. In akwai wani mummunan niyya da suke da ita da mummunan kuduri, suka makale da wannan, suka zo suka ce ai sulhu, kai dai ka yadda ai sulhu. Allah shi ne al'alim, ya san abin da suka kulla kuma zai kare ka daga abin da suka kulla.
Na'am.
Ku ji usulubi na Alqur'ani mai girma. Fa in janahu li salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Na'am. Wasu malamai suna ganin wannan ayar an soke ta da wata ayar Qur'ani mai girma da Allah ya ce wala tahinu wa tad'u ila salmi.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Allah ya ce fala tahinu, kada ku yi rauni, wa tad'u ila salmi, ku dawo kuna kira zuwa ga zuwa sulhu. A ci gaba da yaki kawai, forward ever, backward never. Shine fala tahinu
نعم، وتدعوا إلى
wa tad'u ila salmi. Allah ya ce wallahu ma'akum, Allah yana tare da ku.
الأعلون.
Wa antumul a'laun, ku ne madaukaka, inji Allah madaukakin sarki. Wallahu ma'akum, kuma Allah yana tare da ku. Sai suka ce wannan ayar Ta soke waccan aya, tunda na an ce kada ku yi rauni har ku ce a zo a yi sulhu. Malamai suka ce a ba ta soke wannan ayar ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya bai daina yin sulhu tsakaninsa da kafirai inda aka ga sulhu akwai maslaha ba. Bayan rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar har zuwa zamanin Sayyidina Aliyu, sun yi ta yin sulhu inda aka ga akwai buƙata a yi sulhu tare da wa? Da kafirai, wanda a lokacin ma gwamnatin musulunci ta fi ƙarfi a wannan lokaci, ta fi yawan soja, ta fi yawan makamai. Amma duk da haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su daina cewa a zo a yi sulhu ba. To ya za a yi haɗa ayoyin? Sai malamai suka ce yadda za a haɗa ayoyin shine, ko musulmi yayin da ake gwamzawa kada ku yadda ku ce a zo a yi sulhu, sulhun da zai nuna wa kafirai kun tsorita ne, raki yasa za ku yadda a yi sulhu.
Na'am.
Irin wannan sulhu shine wanda aka soke, ba a yadda ku yi da kafirai ba. Sulhun da zai nuna tsorita kuka yi, raki ne kuka yi, kafirai za su ce ai dole sun gaba sarki sai Allah. To wannan zai tozarta musulunci ya mai da musulunci baya. Irin wannan sulhun ne waccan aya take hani zuwa gare shi.
Na'am.
Shi yasa aka ce wa antumul a'launa wallahu ma'akum. Amma matuƙar sulhun ba zai rage darajar musulunci ba, ba zai sa kafirai su kalli musulmai matsorita ba, ba zai sa kafirai su kalli musulmi raggaye ba, ba zai sa kafirai su ga musulmi sun zama abun tausayi, dole ne tilas ne ta sa suka zo a yi sulhu, wannan ya sa kwarjinin musulunci ya zube. Matuƙar babu wannan illar, sulhun ma zai ƙara gwada ƙarfin musulunci ne da adalci irin na addinin musulunci. To addinin musulunci bai hana irin wannan sulhu ba. Ya halatta musulmi su yi wannan sulhu da kafirai kuma su cika wa kafiran alƙawarin da suka ɗauka wa kafirai.
Na'am.
Ba sani ba ko an gane wannan.
Alhamdulillah.
Shi ne innahu huwa samiul alim. Sai Allah ya ce ne a gaba da ramma.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Na'am. Aha.
وألف بين قلوبهم.
Law anfaqata.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Allah ya ce wa in yuridu an yakda'uka, idan kafiran nan da kuka yi sulhu da su suka warware, bayan ya ɗauki ba daɗi sun ga haza suka sake dawowa suka ce ai sulhu, kai kuma kai da aka yi, ashe su yuridu an yakda'uka sun yi nufin su yaudare ka ne, ƙofar rago suka shirya maka yadda za ka yi da ai sulhu, su kuma su je su yi training soja su tara makami su auka maka ba tare da ka sani ba. Kada wannan ya hana ka yadda ai sulhu. Idan har sun yi niyyar su yaudare ka ne, Allah ya ce fa inna hasbaka Allah, to Allah ya ishe ka.
Allah.
Da Allah wanda Allah ya ishe shi ana iya gamawa da shi? Wanda Allah ya ce na tsaya maka ana iya ganin bayan shi? Ba iya ganin bayan shi. Kenan kada ku ce ba za ku yi ba, ku yadda ku yi. Idan yaudara ce suka shirya su za a gani a ranar insha Allah madaukakin sarki. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Allah ya ishe ka. Wani Allah huwa allazi, kar ku manta, Allah nan shine wanda ayyadaka ya ƙarfafa ka bi nasrihi, da nasarar shi. Aka zo yaƙin Badar, kafirai su wajen 1000 ko 300 aka kara, Allah ya ba ku nasara a kansu, kuka kashe manya-manya arna 70, kuka kama manya-manya arna guda 70, kuka ɗauro su da igiya, kuka taho da su garin Madina. Waye isa ya ba ku wannan nasara in ba Allah ba? Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi.
بنصره.
Allah shine wanda ya taimake ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da nasara ta musamman daga wajen shi. Bayan wannan, wa bil mu'minina, kuma shine wanda ya kawo mu'minai suka kewaye ka ya kai manzon Allah suka taimake ka.
Allah.
Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba zai iya gudanar da addini ba, sai an samu wa? Sai an samu mu'minai masu imani sun kama mashi. Wannan yasa duk inda kuka musulunci yayi ƙarfi to ba mutum ɗaya ba ne, akwai suwa?
Akwai masu imani da suka kama. Ina ba na fahimci wannan.
Na'am.
Yanzu muke lissafa irin aikace-aikacen da aka yi na marayu. Idan mutum ne da ya iya. Yanzu ba da masu tafsiri bana daga ofishin shugaban ƙungiya na ƙasa kawai an yi postin ɗin malami 740 da wani abu, ana rama mahadicin Qur'ani 740 da wani abu. Wannan national posting, banda posting na jihohi, banda na ƙananan hukumomi. Kenan Allah kaɗai san mai tafsiri nawa aka yi posting ya je ya karanta Alƙur'ani mai girma, ana rama nawa aka yi posting a cikin watan Ramadan. Da Allah wannan in mutum ne zai iya?
Da wahala.
Eh?
Ba zai yi ba.
Wani mutum ne za ka ɗora wa nauyin wannan aikin ya ɗauka shi? Dole sai al'umma, sai masu ne, sai masu imani. Shine huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Sai Allah ya ce wa allafa baina qulubihim, kuma dan ka samu sauƙin jagoranta su, sai Allah ya hada tsakanin zukatansu, zukatan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya hada wa manzon Allah zukatan sahabbansa, suna son juna, suna ƙaunar juna. Sahabi in an zo tsallake ruwa zai ce shi zai duka ɗan uwansa ya hau kan bayan shi. Yadda suka rayu kenan. Misali mafi kusa, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, da ya haɗa mutanen Madina da mutanen Makka kawance, abokantaka, ƴan uwantaka. Abdurrahman bin Auf yana ba da labari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wani sahabi ba ansare dan Madina, sunansa Sa'ad ibn Rabi'. Ya haɗa mai ce to ga wannan musulmi ne daga Makka muhajiri, kai mutumin Madina na haɗa ka ya zama ɗan uwanka, tafi da shi gidanka. Yace in ka ga murnar da Sa'ad ibn Rabi', ya ce yana ɗauko da bai birki ba sai gida. Yace ya kai ɗan uwana a musulunci, bai taɓa ganin shi ba sai rana, bai taɓa ganin shi ba. Ya yi hijira daga Makka, shi kuma fa, shi ko mutumin Madina mai imani. Sun haɗu a majalisar manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan na mai da shi ɗan uwanka, kama hannunsa ku tafi gida. Amma suna zuwa gida ya ce ya kai ɗan uwana, duk Madina babu wanda ya fi ni yawan gonar dabino, ina da manyan manyan gonakin dabino guda biyu, zan kai ka duka guda biyu ka gani, ka zaɓi wacce kake so na baka ita kyauta a matsayin ka na ɗan uwana, ni kuma zan riƙe ɗayan. Yace ni ɗan kasuwa ne, ina da jari da ya kai dirhami dubu kaza, zan raba biyu daidai, zan baka rabi kyauta ka je kai kasuwa, ni kuma rabi ya ishe ni tunda kai ɗan uwana ne.
Allahu akbar.
Yace wannan gidan da kake gani na wani ba gidan haya ba ne, zan tsaga gidan guda kashi biyu, wasu ɗakuna na dama, wasu ɗakuna na hagu, ka zaɓi gefen da kake so na baka kyauta har abada, ni kuma zan taso in dawo gefen da baka son dan zan zauna. Yace ina da mata guda biyu, kai ina kuke? Suka ce ga mai ce maza ku fito. Suka sa hijabi suka fito. Yace aure yana wahala a Madina, wayannan mata na ne guda biyu, zaɓi wacce kake so yanzu nan in sake maka ita, in ta gama idda ka aure ta. Ka gaya ma inda a tarihin duniya ka taɓa yin irin wannan al'ummar, bai taɓa ganin shi ba sai a ranar. Wa ya haɗa su?
Musulunci.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menene kullum da ya ɗaura tsakanin su? Islam. Kuna jin da haka muke za a karya mu? Ba ku an samu ba. Da haka musulmai muke a Najeriya, za a yi mana kallon hadarin kaza, za a dinga kira mu kasta. Da haka muke mu kaɗai ba mu san musuluntar da duniya ba. Bai taɓa ganin shi ba sai a ranar. Duk abin da ya mallaka a duniya har da iyali, ya ce zaɓi wacce kake so. Kun san me Abdulrahman ya faɗa? Yace barakallahu laka fi malika wa ahlika. Allah ya maka albarka a cikin dukiyarka, Allah ya maka albarka a cikin iyalanka, da gonar, da gidan, da iyalin, da jarin, duka ban buƙatar ko ɗaya a ciki. Iya abin da nake so ka shi ne ka nuna mun hanyar kasuwa. Ni za ka wajen ƙarfin imani da mai gidan da bakon.
Wallahi sai.
Yanzu ɗan Asabe aka masa wannan tayi zai tsallaka? Masha Allah tabarakallah, masha Allah tabarakallah.
Amma shi kuma saboda izza ta musulunci bai son komi. Mu ne ko haihuwa aka baka sai ka zo masallaci ka ce a gidauniya. Za ce ne fara wucewa ta kace ta haihu. Izza ta addini. Bai da kokobo, bai da ko kwandala, banda rigar jikinsa ba abin da yake da shi. Ya ce amma bai buƙata, a nuna mar hanyar kasuwa. Aka kai shi kasuwa, aka ce ga kasuwa nan. Ya shiga ya fara bige-bige. Wallahi kamin a hankara Allah ya buɗa masa, har ya samu kuɗi, har ya yi aure a Madina. Ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ga alamun an goci tare da shi. Ya ce me ake ciki? Ya ce ai an bushewa da ya Rasulullah. Amarya ta ya ce ƙwarai. A nan Madina ya ce ƙwarai. Ina ka samu kuɗi? Ya ce kasuwa. Manzo Allah ce a to haka ne, a walima da bishati. Maza ka je kai walima, ko da akuya ka yanka a gasa mana mu ci mu shaida. In ji Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mutumin bai gushe ba, Abdurrahman bin Auf, sai dai zama multibillionaire da duk Madina ba mai kuɗi shi. Wannan bakon ba tare da ya karɓi ɓangare a hannun wani ba. Duk Madina ya zama ba mai arziki shi. Da ya mutu, duk wanda ya taɓa zuwa yaƙin Badar wanda bai mutu ba, sai da ya masa wasiyar kuɗin da za a bashi ya ci har ya mutu. Matan manzon Allah duk wanda take raye sai da ya wasiyar abin da za a bata ta ci har ta bar duniya. Ɗan uwa dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya sani sai da ya wasiyar dukiyar da za a bar musu har su ci har su bar duniya. Haka ya riƙa yin wasiya, haka ya riƙa yin wasiya. Duk da haka bayan ya gama ya mutu, da aka zo za a raba gadon sa, mutum ɗaya ba zai iya rabon gadon ba, sai da aka nemo kwamiti. Kwamitin da suke rabon gadon, kowa saboda ƙirga zinari da azurfa, kamin a gama rabon gadon sai da hannunsa ya kanta, saboda tarin dukiyar da ya bari bayan duk wanda aikin addinin da ya. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim.
Wa bil mu'minin.
Ku ji ƙauna da Allah ya sa tsakanin sahabbai. Allah ya ce law anfaqata ma fil ardi jami'a, da za ka ciyar da dukiyar da ke cikin duniya gaba ɗaya dan ka haɗa zukatansu. Annabi ya ce ma allafta baina qulubihim, da baka isa ka haɗa zukatansu ka sa irin wannan soyayyar a zuciyarsu. Duk dukiyar duniya da za ka raba musu, ba ka iya sa irin wannan ƙaunar a zuciyarsu, in ji Allah. Walakin Allah allafa bainahum, irin ƙaunar da ke tsakanin sahabbai, wallahi Allah ne kawai da kansa ya haɗa zukatansu.
Allahu akbar.
Wannan yake nuna maka girma da darajar wa sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dan shi'a bai da abokan gaba sai wayannan, wai wayannan ɗan shi'a ce duk ɗan wuta ne. Amma shi tsohon da ta haifo mana shi zai mana matsala, wai ta kuma aljanna za ta yi. Allah ka raba mu da irin wannan musiba.
Amin.
Su shi'a abin da yasa suka yi atakin sahabbai, in kana so ka rushe musulunci kar ka taɓa kowa, rushe sahabbai, ka gama da musulunci, ba abin da zai saura. A to me zai sauran ka rushe sahabbai? Qur'ani a wajen su aka koyi Qur'ani, wa annabi ya koya wa Qur'ani, su ko suka koya wa duniya?
Sahabbai.
Duk duniya banda sahabi akwai wanda ya koyi Qur'ani a bakin annabi?
Babu.
Duk duniya banda sahabi akwai wanda ya taɓa koyon Qur'ani a bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Babu.
Kenan su suka karɓo Qur'ani daga hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya tabbata mutanen banza ne, za a yarda da Qur'anin da suka karɓo? Kenan da ka rushe sahabbai, Qur'ani ya tashi daga aiki ko bai tashi daga aiki ba?
An tashi daga aiki.
Idan ka ce hadisai, hadisan suwaye suka ji maganar a bakin annabi har suka ba da labarin annabi ya faɗa?
Sahabbai.
Sahabbai. Da ka rushe sahabbai, akwai wani hadisi da zai kai labari?
Babu.
To me ya saura a duniya in ka rushe sahabbai? In za mu sallah ina muke kallo? Gabar ko? Suwaye suka ga annabi na kallon alƙibla in zai sallah?
Sahabbai.
Sahabbai. Idan mutanen banza ne, alƙibla ta tashi daga aiki ko tashi daga aiki ba? Ta tashi daga aiki. Ba abin da zai saura addini ko kwara ɗaya da ka karya sahabbai, to addinin musulunci ka gama da shi, babu abin da ya saura. Wannan ne yasa shi'a suka ga idan suna so su rubuta musulunci, Abdullahi ibn Saba wanda shi ya fara kafa shi'a a duniya, shine zakaran da ya kwanta ya kankashe ta, bai hude ne, wani munafikin bai hude Yayi yayi yaƙi musulunci daga waje ga ba zai yiwu ba, sai ga babu hanyar da zai iya yaƙa musulunci sai ya shigo cikin musulunci. Shi ne ya shigo cikin musulunci ya ce ya musulunta. Abin da ya fara yi shine assasa addinin Shi'a. Shi ya fara assasa addinin Shi'a. Shi ya fara cewa sai na Aliyu kaza kaza kaza. Shi ya fara cewa sai na Aliyu ma yana gaba da annabi. Sai har ya kai gaba cewa sai na Aliyu Allah ne, duka shi ya kirkiro da wannan aqida, shi ya fara ta a duniya. Ya gama nazari a matsayin sa na Bayahude, idan yana so ya ruguza musulunci ne zai yi shi ne ruguza sahabbai. Yanzu a cikin Najeriya da za ka ji 'ya'yan musulmi an ba su tarbiyyar zagin sahabbai, zagin su. Wai sahabbai da musulmai ne, amma dai da annabi ya mutu duk sun yi rida, duk sun yi ne, sun yi rida. Kwanan yana magana da Abubakar Jibril, Sheikh Abubakar Jibril, limamin Farfaro
Sokoto.
Na Sokoto. Ko san shi ko ba ku san shi ba?
Mun san shi.
Yana nan da ransa bai mutu ba. Allah ka kara wannan dattijo albarka.
Amin.
Ya kara rayuwarsa yana kira zuwa ga sunna. Yake cewa lokacin da suka je Iran da shi da Sheikh Abubakar Tureta, Iran ta gayyace su, suka ce ba irin girmamawa da ba musu ba, sai hotel ɗin da ministoci ke sauka don za a sauke su. Suka ce ko stamp ba a yi passport ɗinsu ba, aka ce su wuce, su malamai ne. Ba irin girmamawa da wajen tara ba musu ba. Idan suka ce suna son littafi, za a kai su wata maktaba, sai ce duk duniya ba taɓa ganin maktaba irin ta ba, a ce mu ɗebi iya abin da muke so, duk abin da muke so. Ya ce amma muka zo muka gaisa da wani, aka ce ya sunanka? Na ce Abubakar Jibril. Abubakar an taɓa su shi kuma ce Abubakar Tureta. Ce Abubakar aidan, la hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. غير هذا الاسم، غير هذا الاسم، أبو بكر لا خير فيه، أبو بكر لا خير فيه. Wasu canza suna Abubakar babu alheri a ciki. Ko ni a Kano a unguwar da nake na san wanda sunan shi Muawiya, sunan da babansa ya sa mashi na yanka, da ya shiga Shi'a ya sa aka ya canza suna, saboda ba abin kunya a duniya ka ba a kira shi Muawiya. Muawiya nan sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace to ba nan ba, sai da muka je aka sallar Juma'a, yace liman ya kutuba da Farisanci, sannan ya dawo yana kutuba da Larabci. Yace da ya fara kutuba da Larabci sai fashe da kuka, ya rinka rusa kuka a masallaci, har masallaci aka kama kuka. Suka ce mu ne muka tsaya mana ganin iko Allah. Bayan ya rusa kuka, ya rusa kuka, ya kalle sai ce a tare nuna limaza abki, kun san me yasa nake kuka? Aka ce a. Yace inna ashaba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kulluhum irtaddu ba'da wafati rasulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya su yi ridda bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace illa salasa, sai guda uku ne kare ba su ridda ba. Wa qila arba, yace wasu malamai sun ce guda huɗu ne ba su ridda ba. Wa qila khamsa, wasu malamai sun ce guda biyar. Yace wa gayatuhum sab'a, iya mafi yawan sahabban da ba su ridda ba bayan mutuwar annabi guda bakwai ne, sauran duk sun yi ridda sun bar addinin musulunci. Yanzu da annabi aka zaga ko sahabban annabi da ya je bai ati ribuwar kai ya je da sahabi 1500. Ruwaya da ta kawo adadi mafi kankanta shi ne 1400. Wannan kuma wasu daga sahabbai ne ya ɗauka aka je. Kenan adadin sahabbai a lokacin banda Allah ya san adadin su. To kaddara ma su 1500 ne kawai. Da Allah kana malamin makaranta, makarantar tana da ɗalibai 1500.
Kai shekara 23 kana karantar da su. Sai aka zo aka jarabawa. Sai guda bakwai suka ci. 1493 suka faɗi. Da Allah, ɗaliban da ya kamata a fara hukuntawa ko kai malamin ya kamata a fara hukuntawa? Ba ku an samu.
Malamin.
Wa ya bata musu lokaci? Malamin ne bata musu lokaci. Kere da kace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 23 yana wa'azi, ya karantar da sahabi 1500, yana mutuwa duk suka ridda, bakwai kaɗai suka saura. Ai wanda ka fara cin mutunci da farko shine annabin da ya karantar da su, annabin da ya tarbiyyace su. Dan makaranta mai ɗalibai 1500 aka yi jarabawa duk suka fara sai ɗalibai bakwai. A ranar Ministry of Education ya kamata ka kori principal na makarantar. He is useless and hopeless. To annabi aka zaga. Su sahabbai Allah ya musu darajoji guda 10 da duk duniya ba al'umma da yawa. Duk duniya babu al'umma da yawa da daraja sai su kadai. Kana taɓa su ka zama dan wuta. Masu mai ba masu mai ba ne. Annabawa ne masu mai. Su masu mai ne suna yin kuskure, suna yin laifi, amma dukkan su adalai ne. Dukkan su ne adalai ne.
Na'am.
Kuskuren su da alherin su kamar farin bijimi ne da yake da ɗigon baki a jikin shi. Wannan bijimi sunansa farin bijimi ko sunan shi bakin bijimi?
Safari.
Yana nan sunansa farin bijimi. Yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kenan. Daraja ta farko da Allah ya wa sahabbai da duk duniya bai kowa ba shine su Allah ya buga stam akan imanin su, Allah ya yarda mu'minai ne.
Na'am.
Yanzu ka karanta mana aya, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi.
والذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Allah shi ya taimake ka da nasararsa kuma ya taimake ka da mu'minai suka baka goyon baya. Su wane ne mu'minan?
Sahabbai.
Waɗanda suka taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wa ya kira su mu'minai?
Allah.
Anan Allah ya buga stam akan imanin su ko bai buga ba? Kai wa ya buga stam akan imanin ka? Ko Shehu da Hodiyo bai buga ba? Yace ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Su wane ne mu'minai ɗin nan da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sahabbai.
Wa ya kira su mu'minai?
Allah.
Kama akhrajaka rabbuka.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Su wane ne wanda manzon Allah ya fito da su zuwa yaƙin Badar da aka ce wa inna fariqan minal mu'minina, Allah ya kira su da mu'minai ɗin nan?
Sahabbai.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in gadawta min ahlika, jaka Ali Imran.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Aha.
والله سميع عليم.
Su wane ne mu'minan da annabi ya da su yaƙin Badar yana nuna musu inda za su tsaya a fagen daga?
Sahabbai.
Allah ya kira su da me? Mu'minai. Wa ya kira su mu'minai?
Allah.
Allah. Ni na yarda da abin da Allah ya faɗa, wallahi mu'minai ne. Ko ba kun yarda? Duk wanda ya yarda ya ce Allahu akbar. A cikin su Abubakar yana ciki ko ba ciki?
Yana ciki.
Umar,
Yana ciki.
Usman, Aliyu, Talha ibn Ubaidillah, Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf.
Yana ciki. Yana ciki. Yana ciki.
Wali mai harsashi 38. A ba ku san shi ba? Sai likita ya yi mamaki, harsashi 38 a zai sa yi magana kuma ya dawo. Ƙarya ka mun, ɓaraguzai na ce, ɓaraguzai, ƙarya kake yi, harsashi ka faɗa. Wallahi na ji ƙarya kake, na ji da kunne na, harsashi ka faɗa.
To kuma kana iya kwantara mana ƙarya ba ko ka zagi sahabi? Wai sahabi bai iya ba. Da ranar Allah ka kwantara mana ƙarya. Abu na farko da Allah ya musu kenan. Allah ya kira su da mai?
Mu'minai.
Mu'minai. Daraja ta biyu da Allah ya ba sahabi da babu wanda ya same ta a duniya gaba ɗaya. Shi da su sahabbai sai da Allah ya kalli duniyar nan gaba ɗaya sai ya ce sun fi kowa alheri. Ko kana da alherin bai kai nasu ba. Allah ya ce kuntum khaira ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah ya ce kuntum, ku ɗin nan ku ne. Ku kalli lokacin da ake sauko da ayar, ga aya ta sauko daga wajen Ubangiji.
Na'am.
Zuwa ga wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah yake cewa kuntum, ku ɗin nan kun kasance khaira ummatin, ku ne mafi alherin al'ummar duniya gaba ɗayan ta. Su wane ne da ke tare da manzon Allah sanda Allah yake cewa kuntum ɗin nan?
Sahabbai.
Duk wanda bai yi a lokacin sai ya dan makale by extension. Ko?
Na'am.
Mu ma ba extension mu ce mu ma har da mu ne, tunda mu ma ba su kalwa, amma by extension.
Na'am.
Amma dai sanda ayar ta sauka, su wane ne ayar take magana da su kai tsaye?
Sahabban Annabi Muhammad sallallahu
Allah ya ce duk duniya ba al'umma mai alkhairin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Dan shi'a kuma ce duk duniya ba al'umma da ke da sharrin sahabban manzon Allah. Da Allah za mu yi da ku da kai za mu yi da wa za mu yi? Mun samu daraja nawa? Biyu. Daraja ta uku, sahabbai su ne Allah ya ce ya yarda da su.
Na'am.
Ba fa shugaban ƙasar Najeriya ne ya faɗa ba, ba gwamnan jihar ku ba, ba mai alfarma sarki musulmi ba. Wa yake magana?
Allah.
Allah ya ce waɗannan kan na yarda da su.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Ya suratul Tauba, wasabiquna al-awwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار.
Allahu akbar.
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ذلك الفوز العظيم.
A ayar da Allah ya fara karanta mana, Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina. Haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minan nan. Su a kenan? Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar an ce wasu mu'minai, Allah ya ce iz yubayi'unaka tahta shajara, yayin da suke maka mubaya'a bai'atul Ridwan a ƙarƙashin bishiyar nan. Su waye ne suke manzon Allah mubaya'a a ƙarƙashin bishiya sanda ya zo zuwa Makka?
Sahabbai.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ya yarda da su. Ya ne? Ya yarda da su. Kai sai ka ce baka yarda da su ba. Kar Allah ya sa ka yarda da su. To a nan akwai yadda ɗan shi'a zai makale maka. Sai ce eh, da ne Allah ya yarda da su, amma daga baya ai sun yi ridda, saboda haka Allah ya fasa yarda. To akwai tambaya guda biyu. Tambaya ta farko, ga ayar da Allah ya ce ya yarda da su ne, yanzu kuma kawo man ayar da Allah ya ce ya fasa. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba?
Zauna lafiya.
Oh, ba ka da ayar. To fassara ka ba ana rama akwai?
Na?
Akwai ayar da Allah ya ce ya fasa?
A babu.
Ana rama ba ce ba.
Hasha lillah.
Kace ai daga baya sun yi ridda, to Allah ya karyata ka. Domin da yake laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara, Sai Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Kan Allah ya yarda da su ɗin nan sai da ya san abin da ke cikin zuciyarsu, imani ya zauna ba zai fita ba har ranar tashin alkiyama. Shi Allah ya san abin da ke cikin ransu cewa imani ne a ransu har kiyama ta tsaya imani ba zai bar zuciyarsu ba. Shi yasa Allah ya yarda da su. To da kaga sai yarda, kai ne ka yarda. A wancan ayar Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna, waɗanda suka riga kowa suka zama su ne na ɗaya a wajen imani a duniyar nan.
Na'am.
Suwa suka riga kowa imani suka yi na ɗaya wajen karɓar kalmar shahada?
Sahabbai.
Su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai. Sallallahu.
Idan ba ka gane ba sai Allah ya ce minal muhajirina wal ansar, daga muhajirun da kuma wa su waye sahabbai? Muhajirun da ansar. Sai Allah ya ce wallazina taba'uhum, da waɗanda suka biyo bayan su. Su waɗanda suka biyo bayan su daga tabi'ai har zuwa tashin alkiyama. Sai Allah ya ce to wanda suka biyo bayan ya zama akwai sharɗi, sharɗin shine bi ihsani, su biyo bayan su da kyautatawa. Su sahabbai ba ce min al-muhajirin wal ansari bi ihsani ba, su ba su da buƙatar bi ihsani, su da ƙwarai ne da ba sa musu sharɗi ba. Amma waɗanda suka biyo bayan sahabbai sai da aka sa musu sharɗi, wallazina tabawahum bi ihsani. Sai Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, sun yarda da Allah. Sahabban manzon Allah gaba ɗayan su sun yarda da Allah, gaba ɗayan su Allah ya yarda da su.
Allahu akbar.
Da nasi na ayata alqur'ani mai girma. Mun samu daraja da sahabi gare ta? Eh? Daraja nawa? Uku ko huɗu? Uku. To ga ta huɗu. Za ka ce sahabi yana kuskure. Eh, yana yi. Amma duk kuskuren da sahabi ya, Allah ya gafarta mashi. In zuwa in ji Allah. Laqad taba Allahu 'ala nabi.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم.
An gama. Allah ya ce laqad taba Allahu 'ala nabi, haƙiƙa Allah ya karɓi tuban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wal muhajirin, da muhajirai gaba ɗayan su Allah ya karɓi tuban su, inji Allah.
Na'am.
Wal ansar, da Ansarawa gaba ɗayan su Allah ya karɓi tuban su, inji Allah. Allazina tabu, wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka sabon Allah, muhajirai da ansar, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muhajirai da ansar duka Allah ya ce yayi ne ya karɓi tuban su.
Sabon annabi.
Allah ya ce min ba'da ma kana yuzibu qulubu fariqin minhum, bayan da zukatan wasu daga cikin su ya so ya karkata a lokacin da za a je jihadi, sun mata ba alaihim, daga baya Allah ya ce ya karɓi tuban su, ya yafe musu, ya gafarta musu gaba ɗayan su. To Allah ya ce ya yafe musu, kai ka ce baka yadda ba. Da wa za ka yadda? Innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an inna mastazallahum shaytan.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Aha. Ba sai na fassara ya duka ba. Allah ya ce wa laqad afallahu anhum, Allah ya yi ya yafe musu.
Anhu.
An gama ko ba a gama ba?
An gama.
To munafikin Allah da kake neman kurakuran su, ai sahabi kaza kaza, shi ma nan ya sha tafi ƙarfin cikin shi.
Ƙarya suke.
Wanda mun daraja nawa? Ta biyar. Bayan Allah ya yafe musu kuma sai Allah ya ce annabi kai da kanka ka roƙa musu gafara, kai da kanka ka musu istighfari, saboda tsabar gata da sahabban manzon Allah. Fa bima rahmatin min Allah.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب
Aha.
من حولك.
To ya zai?
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Aha.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Ala Allah.
إن الله يحب المتوكلين.
Fa'lam annahu.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Wallahu ya'lamu.
والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Ta ji sahabbai yan gata.
Na'am.
Ba sai na masara duka ba. Allah ya ce fa'afu anhu, kai musu afwa, wastaghfir lahum, kuma ka musu istighfari, ka roka musu Allah gafara.
Na'am.
Annabi ya ce ya Allah, ina so ka gafarta wa sahabbai na gaba ɗaya. Wannan istighfari kuna jin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Annabi maka istighfari sau ɗaya ya fi kai sau miliyan. Allah ya ce wastaghfir li dhanbika wal mu'minina.
Mm.
Su wane ne mu'minan da ke tare da annabi da Allah ya ce wa annabi ka roka musu gafara a wajen Allah?
Sahabban annabi.
Wannan darajar da sahabi ya samu kenan da babu wanda ya samu a duniya, saboda gatansa Allah ya sa annabi da kansa ya masa istighfari. Mun samu daraja nawa? Daraja ta shida. Allah ya ce dukkan su ƴan aljanna ne, ba kare oba, ba ne ba kare oba, gaba ɗaya sahaba annabi ƴan aljanna ne, ko ƙwara ɗaya da za a bari a waje ba.
Ba kare wa.
In dai sahabi ne gaba ɗayan su kankara kan za a kwashe su a zuba aljanna.
Na'am.
Ko ba ne na faɗa ba, Allah ne ya faɗa.
Mun karanta ayar ai.
Wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillahi. Suratul Hadid.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض.
Yayi dan gari.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Yayi.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Duk wani alƙawari Allah ya musu.
وكلا وعد الله الحسنى.
Aha.
والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath, waɗanda suka ciye da dukiyarsu cikin sahabbai kamin a fatahu Makka, wa qatal, suka yi jihadi kamin a fatahu Makka, ba za su taɓa zama daidai da waɗanda sai bayan fatahu Makka suka ciyar da dukiyarsu suka yi jihadi ba.
Na'am.
Allah ya ce ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu. Waɗanda su suka fi daraja fiye da sahabban da sai bayan fatahu Makka tukunna suka yi jihadi, sai bayan fatahu Makka tukunna musulunci yayi ƙarfi, sannan suka bai wa addinin musulunci gudunmuwa suka ciyar da dukiyarsu. Waɗanda suka kami fatahu Makka sun fi daraja fiye da wa?
Waɗanda suka yi daga baya.
Kenan sahabban ma class class ne. Akwai class A, su ne waɗanda kamin fatahu Makka aka yi gwagwarmaya da su. Akwai class B, waɗanda sai bayan ne bayan fatahu Makka. Sai Allah ya ce to da class A ɗin da class B ɗin da ƴan ƙarla fatahu Makka da ƴan ba da fatahu Makka ɗin gaba ɗaya, sai Allah ya ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, dukkan su na musu alƙawarin aljanna inda Allah madaukakin sarki. Wanda zai ce ba aljanna aka ce ba, husna. To husna din na aljanna ke. In ka ce baka yadda ba, je ka suratul Yunus, lil ladina ahsanu al-husna.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Aha.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
To su husna bana.
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Kai ku ce Allahu akbar. Duk taurin kan jari ya da cewa husna ɗin nan shine ne aljanna ke. Su ko motsin wuta ba za su ji ba, ko hayaƙin wutar jahannama ba za su gani ba. Je ka Anbiya, innal ladina sabaqat lahum min al-husna.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
La yasma'una hasisaha.
لا يسمعون حسيسها.
Kai su aljanna ana rama kai ma zauna can.
وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
La yahzunuhum al-faza'u al-akbar.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي
Kuntum tu'adun. Yan aljanna kenan, alladhina sabaqat lahum min al-husna.
Na'am.
Hanyar da ake bi a je jahannama ba za ku musu ba, balle hayakin wuta ko wani tartsatsin wuta ko wani zafin wuta ko rurin ta ko kogin ta su ci, ba su da buƙatar wani, saboda sabaqat lahum min al-husna. Kenan wannan ayoyi sun tabbatar da sahabbai gaba ɗaya sai aljanna ne kuma ya aljanna ba. Mun samu daraja nawa? Shida. Daraja ta bakwai, shi sahabi Allah ya ce imanin kama in ba irin nashi ba ne Allah bai so. Allah ka sa imanin da zama irin da sayyidina Abubakar.
Amin.
Allah ya sa na kuma ya zama.
Amin.
Allah ka sa imanin mai zama irin da Sayyidina Umar.
Amin.
Irin da Sayyidina Usman.
Amin.
Irin da Sayyidina Aliyu.
Amin.
Irin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan imanin ka ba irin nasu ba ne Allah bai so. Sunan ka batacce. Domin Allah ya kalli sahabbai yana faɗa wa mutanen duniya sai ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Aha.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Har magana ta miki fili. Eh, cikin rikici suke.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Aha. Allah ya ce fa in amanu, idan mutanen duniya sun yi imani bi misli ma amantum bihi, da irin imanin da kuka yi ku sahabban annabi, to fa kalika da su zama shirye.
Na'am.
Idan imani ka bai zama irin imanin sahabbai ma aikin banza kai. Shi yasa ko sallah kake yi in ka zo ƙarshe zaka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu alaihim, abana siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.
An'am.
To su wane ne allazina an'amta alaihim?
Sahaba.
Su wane ne? Sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa malamai suka ce kace ihdinas siratal mustaqim, sai kace siratal ladzina an'amta alaihim. To su wane ne an'amta alaihim? Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين.
Aha.
فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Wa hasuna ulaika.
وحسن أولئك رفيقا.
Zalika al-fadlu.
ذلك الفضل من الله.
Aha.
وكفى بالله عليما.
Allah ya ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim.
Na'am.
Kama an tambayi Allah, ya Allah su wane ne allazina an'amta alaihim, su wane ne waɗanda kai wa ni'ima da kake fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim? Sai aka ce minan nabiyina, daga annabawa. Kenan kana son siratal mustaqim sai ka bi hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ce wa siddiqina, da siddiqai. Sai da Abubakar siddiqi ne ko ba siddiqi ba ne?
Siddiqi ne.
Kenan ka bi hanyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ka bi hanyar sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
Na'am.
Wa shuhada'i, da shahidai. Sayyidina Umar shahidi ne ko ba shahidi ba ne? Sayyidina Usman shahidi ne ko ba shahidi ba ne?
Shahidi ne.
Sayyidina Ali shahidi ne ko ba shahidi ba ne?
Shahidi ne.
Kenan bayan ka bi hanyar Allah, hanyar Abubakar As-Siddiq, hanyar kenan Umar, hanyar Usman, hanyar Ali, shine ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Na'am.
Da ya zama baka cikin hanyar wa'annan, kar ka raba ɗaya biyu, kai ba yahude ne ko ba nasare ne, kana cikin allazina al-maghdubi alaihim ko kuma ad-dallin. Can za a larewa a sabo ka, Allah ka tsare. Mun samu daraja nawa? Bakwai. Lokaci yayi? Oh, akwai kariwa ba zuwa gobe. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, ba Abubakar ba, Abdulaziz ko banda.